Gobe ne Dr. Mustapha Inuwa, madugun adawa na jam'iyyar ADC, zai yi taro wanda akwai zarge-zargen cewa ma zai fice daga jam'iyyar zuwa jam'iyyar PDP. Me za ka ce game da wannan?
To, alhamdulillah. Wannan magana kamar tabbas ce ba a ida ba, amma dai tabbas za a yi. Abin da yasa ina da labari, an kuma sanar da ni cewa akwai wannan. A matsayinmu 'yan siyasa, a matsayinmu waɗanda muka san siyasa, muka san waɗannan mutanen 'yan siyasa. Mustapha Inuwa ba mamaki. Duk abin da zai yi, ni wallahi ba zan mamakin shi ba. Abin da ya sa ba zan yi mamaki ba, mutum ne ya ƙware wajen iya yaudara ta siyasa. Mutum ne ya ƙware wanda yake yana da ilimin ɓadda sau na siyasa. Abin da ya sa na ce maka haka, PDP dai ita ta hiddo Mustapha Inuwa duk nan garin. Wanda duk ya san sunan Mustapha Inuwa, wanda ya san siyasar Mustapha Inuwa, ya san daga PDP ne. Wannan PDP ita ce ta raini Mustapha, kuma ita ta sa mai riga ta arziki, ita ta sa mai riga ta siyasa. To amma Mustapha, saboda halayya tai, aka zo aka yi ta jayayya, ana rigima da shi, wanda kowa ya san me ya faru lokacin da Umar ya bashi matsayi. Kowa ya san me ya faru lokacin da Umar ya rashin lafiya ya tahi. Kowa ya san me ya faru, kuma kowa ya san menene ya yi shirin faruwa a lokacin, irin na makirci na su Mustapha, wanda mu mun sani. Saboda haka Allah ya tsallakar da Umaru duk irin makircin su, har Allah ya kawo lokacin zaɓe ya zo, aka sake zaɓe, aka zo aka yi ta jayayya da Mustapha, wanda da lokacin jam'iyyar PDP ta tafi, aka zo aka yi ta faɗa da shi. Jam'iyyar APC ta zo ta hiddo 'yan takara, ta kirawo 'yan siyasa, aka haɗu. A mitin ɗin da aka yi na farko na jam'iyyar APC da Mustapha aka fara yin shi, wanda ana neman jagorori waɗanda za a zo a ƙwace mulki daga jam'iyyar PDP zuwa APC, wanda mutane na yi mamaki guguwa ta APC da ta taso a lokacin, wanda aka yaudare mu, aka samu farfaganda. Ku 'yan jarida ne, gidajen rediyon nan da gidan talabijin da jaridu, babu inda ba farfaganda mu, wanda an nuna mu Allah, an nuna mu tausayin al'umma, an nuna mu alƙawali PDP ba wai duk abin da PDP ta yi wai ba ta yi ba. A lokacin aka zo aka ɓadda hankalin al'umma, aka ɓadda tunanin al'umma, wanda sai ga da baya muka gane wallahi tallahi yaudaran mu aka yi, amanan mu aka ci, ba alƙawali aka ɗauka na amana ba. To kai Mustapha nan duka da kai aka yi, amma ka dawo ka ci amanar jam'iyyar PDP. Kowa ya sani Mustapha ya ci amanar jam'iyyar PDP, ya zo ya wulaƙanta 'yan PDP da waɗanda ke son shi yanzu, waɗanda ke ɗaure mai gindi, manya-manyan masu kuɗi na jihar Katsina, ai kowa ya san su. Su ke faɗa a ji a jam'iyyar PDP, su ke kai, su ma ke da sitiyarin shugabannin jam'iyyar PDP a nan garin. Ba sai na kama suna ba, kowa ya sani. Wallahi tallahi na yi mamakin manyan Katsina yadda suka kware mu jam'iyyar PDP baya, yadda suka wula that minute lokacin da za a yi zaɓe na Buhari, waɗanda suka ci. Wallahi akwai mutumin da gidan shi a Abuja ministoci da gwamnoni da 'yan majalisa ke taruwa, sai ka ce shine shugaban ƙasai. Kai, akwai wanda lokacin da ina Abuja mota ɗaya mutumin nan ke shiga da Umar za su masallacin Juma'a. Umar na shugaban ƙasa, amma kwatsam wai ba tsoron Allah, ba tunani, ba sanin ya kamata, mutumin nan ya dawo ya ce ya koma APC. That minute Buhari ya zo taro nan, ya ce ya bar jam'iyyar PDP, ya hau ran.
Ya dinga wulaƙanta jam'iyyar PDP da mulkin jam'iyyar PDP da 'yan jam'iyyar PDP. Amma aka wayi gari jam'iyyar APC ta zo, suka shiga, suka yi abin da suke so. Allah da yake mai sakamako ne ya saka ma 'yan PDP da kuma jam'iyyar PDP. Abin da suke yi na neman kuɗi aka hana. Duk wani abu wanda ya tashi na neman na wanda yake da hanya aka hana, sai Allah ya kawo sakamako. Mustapha da ya zo shi kuma shi ma ya koma jam'iyyar PDP, APC. Ba abin da bai hidi ba a jam'iyyar PDP, jam'iyyar PDP azzalumai. Mustapha Inuwa wanda duk duniyan nan abin da ya samu da sunan harko da ya PDP ta hiddo shi. Da ya zo ya koma APC, aka zo nan ma aka fara rigima ta shugabancin sakataren gwamnati wanda ba a ma tabbatar da shi ba, ya je buɗe ofis ya shiga, shine sakataren gwamnati. Masari da yake babu yadda zai yi da shi, bai iya faɗa na siyasa ba. Masari irin mutanen nan ne, tunkumi ne ake cewa. To duk dai wannan aka yi, aka dawo wai Mustapha an yi shekara 4 da kai a jam'iyyar APC, an dawo an ƙara shekara 4 da kai, amma daga ƙarshe Allah ya isa kake an ci amanarka. Kaga can PDP ya yi Allah isa an ci amana ta, ya dawo APC ta ci amana ta. Aka dawo ya kama rarage baya nan baya nan. Ai abin da suka yi ma, wallahi tallahi abin da suka yi ma PDP sakayya ce. Duk sakayya ce ke bin su Mustapha Inuwa. Ni na hidi saboda na san me suka yi, na san me aka yi da su, na san me suka kulla, na san me suka shirya. Daga ƙarshe na san me ta wace. To kaga duk irin wannan abubuwan, idan Allah ya tashi saka ma sakamako, to abin ba zai daɗi ba. To yanzu dai Mustapha ya rasa tudun dafawa, Mustapha ya rasa inda za ya, Mustapha bai da gidan shiga a siyasa. To ya dawo yanzu kuma wai duk ma an gama. To in ban da makirci da kullun sharri wanda gwamnati da irin masu kuɗin nan da suka yi kusai mashi fam, a yi mashi menene, a yi mashi, to me ya kai wannan? An gama magana aina ta anshi wani abu an gama, amma an dawo an kulle kulle. To ya zo ga shi Mustapha, ga Yakubu Lado, ga hili ga mai doki, har in yana iyawa, kuma ba ya iyawa, domin al'umma sun san waye Mustapha, al'umma sun san meye matsayin shi, al'umma sun san abin da ya shirya musu wanda ba su ji daɗin shi ba. To ni ina kira ga 'yan PDP na jihar Katsina, kada a yaudare su, kada a yi musu daɗin baki irin wancan, domin Mustapha shekara 8 suka yi su ne mutane alkawali ba cikawa, shekara 8 suka yi su ne mutane ƙarya, shekara 8 suka yi suna yaudara al'umma, domin ba su ba abin da suka aikata ma al'umma sai azaba, sai masifa, sai talauci, sai rashin aikin yi, sai kashe-kashen mutane. Wanda abubuwa waɗanda suke na Mustapha waɗanda ya yi ma al'umma tun daga lokal gamman zuwa jiha, wallahi za mu hiɗe shi. Amma abin da muke jira ya koma PDP, muna jiran shi, muna kallon shi.
Alhaji, tunda kamar zargi ne ake yi, in har ya tabbata, baka gani kamar sharar da suka bari ce za su koma su share su daidaita tsakaninsu da mutanen PDP da suke ciki yanzu, tunda PDP kamar an gama structure, an gama zaɓen fidda gwani, an gama komai, sakandare ake jira?
To ai yanzu wannan su dai aka sharo, ba shara za to sharar mi za su yi? Ai duk sharar da Mustapha zai yi yayi ta an gani. Ita walƙiya ce fa, daga walƙiya sai mi sai ruwa. To shi duk abin da za a yi walƙiya ta haska shi, ba ruwan sanyi sai ruwan wuta. Saboda haka wallahi Mustapha ba abin da zai yi, siyasa shi ta ƙare. Ni abin da nake ba shi shawara, ya yi haƙuri da siyasa. Ya kai ƙarshe, al'umma sun gane menene yake yi, menene yake aikata, menene yake shirya, al'umma wallahi sun sani. Saboda haka ni ina ba Mustapha shawara, kada ya kuskure ya kuskuren da zai zame mashi matsala a siyasa, ko kuma dama ma ya zame mai, amma kada ya ƙara zame mai. Amma mu abin da muke jira mu ga jam'iyya ya ce PDP yanzu kuma inda PDP shi ta Allah ce, takarar gwamnan mai zai yi na to ya zama dama mukami yake nema, dama ba ai al'umma yake so a yi aiki ba. Tunda in ba dan mukami yake nema ba, can ka bata, can ka dan maganan mukami, saboda son zuciya irin na Mustapha. Ni na hidi, na san gaskiya yi, na kuma san halin shi, na san me yake.
Saboda haka muna jiran shi a jam'iyyar PDP. Saboda haka kaga ita jam'iyyar PDP ita ta zama walƙiya. Wannan lemar dai Allah ya maido ta, wasu sun yaga ta amma Allah ta data. Kuma Yakubu wallahi yanzu mai iya karya shi ko gwamnati ba ta iya karya shi a siyasa yanzu. Wallahi ba ta iya. Domin lokaci ne in ya zo, ai kamar Buhari ne, yayi na ɗaya aka hana shi, yayi na biyu aka hana shi, yayi na uku aka hana shi, yayi sai na huɗu Allah ya bashi. To saboda haka kaga duk ire-iren wannan abubuwan haka take, hassada ga mai rabo aka ce taki ce ko, to haka take insha Allah.
Alhaji, to kana tunda PDP kamar ta rabu gida biyu ne, akwai ɓangaren su Wike wanda daga na ɓangaren ake ganin shi Sanata Yakubu Lado yake, da kuma ɓangaren su Turaki. Shin baka ganin in ya koma ɓangaren Turaki kamar zai iya kawo cikas a jam'iyyar PDP a jihar Katsina?
Ai ɓangaren Turaki daban, shi ai duk magana PDP nawa ce? Ai PDP ɗaya ce. Son zuciya da rashin son al'umma da rashin son taimakon ƙasar nan shi yasa aka zo aka yi, kuma duk gwamnati ta shiga ta yi wannan ƙulle-ƙulle. Mu mun sani. Kuma aka dawo aka zo ADC ita ma ba ɗaya ba ce, amma suka raba ta don mi don ta wace. Wannan PDP sun so ta wace, Allah ne bai watsa ta ba. To tunda suka ga tayi rai, kayanka rago ya tashi ya yi yawo, kaga ya koma yadda yake, to in kai mai hankali ne ba za ka ƙara yanka shi ba. Domin in ka ce za ka yi, wallahi duk inda 'yan takarar PDP suke babu inda ba su shiga su yi wulakanci ba na siyasa nasu na su a gwamnatance. Wallahi wannan karan dai Allah kiyaye. Domin abin da suka so ba so ba a ce so su kai a soke ma jam'iyyar PDP kamar yadda suke cewa an soke ADC. To kuma Allah bai yi ba. Saboda haka mu muna saurare muna jira, mu ne nan jihar Katsina, mu muke siyasar jihar Katsina, kuma mun san me muke yi, kuma mun san mutanen kirki, mun san waɗanda za su yi. Duk mutumin da ya dage in Allah da irin yadda Yakubu yake yi, to in Allah da wannan lokacin to akwai dama. Saboda haka in jama'a in dai zai yi dan Allah, dan al'umma, dan taimakon al'umma, to muna fata Allah ya bashi jihar nan kuma ya ci gaba da yi ma al'umma. Kuma Mustapha, ni abin da nake so in maka tambaya, kaga PDP dai nan chairman ɗinta Nura Amadi na jiha, ɗan takararta kuma shi mai girma Yakubu Lado sanata, tsohon sanata. To yanzu idan an ka taho takara, na ɗaya dai baka da structure ɗaya ta mutum ɗaya ko 10 a nan jihar Katsina na matsayinka na ɗan takara. Na biyu kuma baka da mutanen da za ka jawo ka ce kai takara su goya maka baya, sai dai sojojin haya waɗanda za ka ɗauko, wanda kuma shi sojan haya ko bai ƙaunar ka zai zo ya ci kuɗinka ya yi tahiya ta. Tunda dama wannan talaucin na farko ku kuka ƙarƙaga ma mutane shi, to kuma ga yana ta bibiya har yanzu. Na uku kuma ni ina baka shawara, idan ka zo da cewa an baka, wa ya tsaya maka, kowa zai tsaya maka, kuma mutanen da ke bi jam'iyyar PDP yanzu su dai ba su san ka ba a matsayin ɗan PDP. Wanda suka sani Yakubu Lado suka sani, shine ɗan takarar gwamna a PDP, shine kuma jama'a suka sani, kuma shi za su jefa maƙuri'a. To idan ka zo neman, shin me kake nema? Jagora kake so a baka na tahiyar jam'iyyar PDP koko me kake nema? To ni abin da dai nake baka shawara, Mustapha Inuwa, ka koma ka yi tunani, ka bi tsarin gaskiya, ka bi gaskiya. Domin wallahi tallahi in ka komo PDP, wallahi ka wulaƙanta kanka, ka ci ma kanka mutunci. Domin al'umma ba za su yarda da kai ba, 'yan PDP ma ba za su yarda da kai ba, domin kai ba halittaccen ɗan PDP ba ne. Kowa san inda kake. Ka jawo ADC, ka ce ba ka son mukami, kai so kake a taimaki jam'iyya dan a ƙwace mulki daga hannun APC. Ka hiɗi ma duniya wannan. To amma yanzu ka dawo ka ce takara kake so, har ma ka yi bara'a cikin ADC, kai in ba a baka takara ba, ba kai. Ka dawo su Jobe sun zo suna sunsunarka, sun kawo maka ziyara, ka ji maganganu sun maka yawa, kana ganin akwai matsala. Domin in ma ka koma APC rikici ne za a yi sabo kamar yadda aka yi wancan na farko. Wannan shine tabbas. Saboda haka wallahi tallahi in ka koma APC, ku 'yan APC, na rantse da Allah zai hana ku zama lahiya, a zo a yi ta rikici. Saboda haka PDP kuma wannan dama ka la'ance ta, ta la'ance ka. Saboda haka babu sauran wani mutunci a PDP naka wanda al'umma za su yarda da kai, wannan babu ko kaɗan. Ni ina baka shawara Ka koma kai karatun ta natsu, ka san menene mafitarka na siyasa. Amma siyasa yadda ka san arziki ne, in ya kama ka, in ya sake ka, to babu wanda zai iya ɗora ka sai Allah. Shine gaskiya. Wannan shine gaskiya.
To daga ƙarshe Alhaji, kasantuwar da kake kusanci da talakawa kuma suka baka ragamar jan ƙungiyar Talaka Zalla, wani kira za ka yi ma talakan jihar Katsina, musamman yadda ganin kaka zaɓe ke karatuwa da kuma wannan abubuwa da suke ta kunno kai a cikin jam'iyyu daban-daban?
To, ai kira muna yi, ku ne shaida. Duk ɗan jaridar da ke jihar Katsina, kai har wannan ma ba jihar Katsina yake ba, shine shaida. Ya ga abin da muke ma talakawa. In mun bar jihar Katsina mun koma ta jiha, sun ga yadda muke kuma suna ɗauka. Duk jihar da ka je inda muke da mutane, to in ka nemi abin da hotuna abin da muka yi ko bidiyon abin da muka yi ko jaridar da suka ɗauka, za ka gani. Ni abin da nake ba da misali, talakawa dai namu ne, kuma da yadda Allah mu nema talaka abin da yake so, kuma muna biyan buƙatar talaka ga magana, ga 'yanci, ga sauran dukkan abubuwa, da kuma buƙata bakin gwalgwadon abin da muke da shi. In ka kawo kuka, kar ka ɗauka an ka zo da neman ₦10 sai ka samu ₦5. A in ₦1, in ₦2 ka samu, ka gode ma Allah. Domin mu ba gwamnati ke ba mu kuɗi ba, ba kuma wani ke ba, a muna yi. Amma yanzu shigowar siyasa da halin da aka sa mu, aka sa talakawa, aka sa, to akwai waɗanda ke za mu nemi gudunmuwa wurinsu da kanmu, da domin mun san mutanen kirki ne, za su iya taimakon al'umma, su taimake mu. Kuma in sun ci mulkin nan, mun san da yadda Allah al'umma talakawa da sauran al'umma da sauran 'yan jiha za su samu waraka da yadda Allah. Kuma muna fatar Allah, duk wanda bai da zuciya mai kyau a tahiyar PDP, to Allah ka wanke ta ta zama mai kyau, wanda za su zo su taimaki talaka. Domin mu mun san amfanin PDP. Wallahi tallahi ni ina ɗaya daga cikin wanda ya san amfanin PDP, ya ci arzikin PDP. PDP ta taimaki al'ummata na wani ɓangare na ciya na 'yan katako. Abinda PDP ta yi mani, wallahi tallahi duk nan jihar babu wata ƙungiya wadda aka yi mawa ta taimaki al'umma irin tawo. Wannan shine gaskiyar magana.
To Alhaji, mun gode ƙwarai.
Madalla.
Rigar 'yanci.